Da gurbin sake fasalin haraji a Najeriya, yayin da ƙungiyar NLC ta dage akan buƙatar janye kujerin da ke gaban majalisar dokoki ta ƙasa. Gwamna Zulum ya amince da sakin naira biliyan 8 domin biyan tuƙi ga malaman firamare da suka yi ritaya da sauran ma'aikata a jihar Borno. A ƙetare, za ƙasar Saudiya ta zartas da hukuncin kisa akan wasu 'yan ƙasar Iran guda shida bisa laifin safarar miyagun ƙwayoyi. Assalamu alaikum, barkamu da yammacin wannan rana tare da fatan an yi cikin goshin lafiya. Yau take Laraba, 1 ga watan Rajab, shekara 1440 a bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 1 ga watan Janairu na shekarar 2025 miladiya. Sai domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara, sunana Nura Haruna Mudi. To bari mu suma labaran daga can birnin tarayya, inda shugaban ƙasa Tinubu ya ba da tabbacin cewa nan gaba a cikin shekarar 2025 akwai haske da kuma samun ingancin rayuwa har ma da albarka ga daukacin 'yan Najeriya. Shugaban hakan a sakonsa na sabuwar shekara ga 'yan Najeriya ya kara da cewa gwamnatinsa za ta cika dukkanin muradun 'yan Najeriya baki ɗaya. Ya bayyana cewa duk da cewa dai shekarar 2024 ta haifar da ƙalubale da dama, amma yana da yakinin cewa sabuwar shekarar 2025 za ta zo da sauƙi da kuma haske. Shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa tsadar abinci da magunguna na ci gaba da zama babban abin damuwa ga yawancin gidaje a Najeriya, musamman a shekara ta 2024 da ta gabata. Daga nan sai shugaban ƙasar Bola Tinubu ya ba da tabbacin cewa gwamnatinsa za ta ƙara ƙaimi domin ganin ta rage kashe kuɗaɗe da ake amfani da su musamman na waje domin bunƙasa harkokin da suka shafi samar da abinci a cikin gida da inganta masana'antu na cikin gida ta hanyar samar da magunguna da sauran kayayyakin asibiti na kiwon lafiya, inda ya alkawarin rage hawan farashin kayayyaki da ake fuskanta a Najeriya daga kaso 34.6 cikin ɗari zuwa kaso 15 cikin ɗari a ƙasar nan. Totun gamayyar ƙungiyoyin farar hula a jihar Kano ta yi kira ga gwamnatin ta Kano ta hanzarta kafa hukumar nan ta buƙata ta musamman domin samar musu da walwala da kuma ci gaba. Da yake ganawa da manema labarai, shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a jihar Kano Muhammad Bello ya bayyana cewa samar da hukumar kula da masu buƙata ta musamman din zai taimaka wajen samar da musu da ci gaban da suke muradi da kuma samar da cikakkun bayanai game da su da kuma haɗin kansu, har ma da samar musu damarmaki da suke buƙata da kuma karuwar tattalin arziki da ya shafi ɓangaren nasu da na jiha baki ɗaya. Ya kuma jaddada cewa jinkiri da aka yi wajen kafa hukumar na iya zama tarnaki da kuma keta dokar kula da masu buƙata ta musamman ta shekarar 2019, wadda ta umarci dukkanin jihohin ƙasar nan da su kafa hukumar da za ta shige gaba a ɓangaren samar da aikin yi da bunƙasa kiwon lafiyar masu buƙata ta musamman da tabbatar musu da ingancin ilimi har ma da sauran bukatu na yau da kullum. Har ma kuma daga nan ƙarshe Muhammad Bello ya bayyana cewa yana yabawa da haƙuri da jajircewar masu buƙata ta musamman a Kano wajen ganin sun cimma burinsu ba tare da wata hatsaniya ba. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana adawarta da kakkausan murya akan ƙudurin sake fasalin haraji da ke gaban majalisar dokoki ta ƙasa. Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ya magana ta bakin mataimakinsa kuma da Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya bayyana matsayar gwamnatin yayin bikin sabuwar shekara ta 2025 da aka gudana a filin Maha da ke ƙofar Na'isa. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa dokar sake fasalin harajin ba ita ce mafita ga kalubalen tattalin arzikin da ƙasar nan ke fuskanta ba. Yana mai bayyana cewa jihar Kano ba ta goyon bayan dukkanin wata manufa da za ta kawo illa ga rayuwar al'ummarta. Ya yaba da irin juriya da mazauna Kano ke nunawa a kalubalen tattalin arziki da ake fuskanta, inda ya yaba da irin shiri, wato inda ya bayyana irin shiri da ake yi don tabbatar da ganin cewa an samar da mafita mai inganci, inda kuma ya bayyana shirin karin haraji a matsayin wanda bai dace ba, musamman ma da wannan lokaci da kuma irin illar da zai haifar ga haɗin kan ƙasa.
Ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta dage akan buƙatar gwamnatin tarayya ta janye ƙudurin sake fasalin haraji da ya jawo cece-kuce, wanda kuma ake ci gaba da tafka muhawara a kansa da yanzu haka yake gaban majalisar dokokin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar ta kwadago ta ƙasa NLC, Comrade Joe Ajaero, wanda ya bayyana hakan a sakonsa na sabuwar shekara ga ma'aikatan Najeriya, ya bayyana cewa matsayar ƙungiyar akan al'amarin za ta zama dole ne domin inganta tattaunawa tsakanin dukkanin masu ruwa da tsaki da ke da hannu a Najeriya. Ya bayyana cewa batun zai mamaye tattaunawar ƙasa da za a yi a Ibadan, babban birnin jihar Oyo, a ƙarshen wannan wata na Janairu. A cewar shugaban ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC, dandalin tattaunawar zai inganta haɗin gwiwa domin samar da sabon tsarin haraji a ƙasar nan da zai samu karɓuwa sosai tare da cika manufar ci gaban ƙasa, wanda kuma shine babban burin gwamnatin tarayya. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya ba da tabbacin cewa 'yan Najeriya su tsammaci fara cin moriyar dimokuraɗiyya a lokacin da majalisar dokoki ta kammala amincewa da ƙudurin sake fasalin haraji wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar. Akpabio, wanda ya bayyana hakan a cikin sakonsa na sabuwar shekara wanda da kansa ya sanya wa hannu, ya jinjina wa 'yan Najeriya na gida da waje saboda kasancewarsu masu jajircewa. Ya kuma jajantawa waɗanda suka rasa 'yan uwansu da sauran iyalai a shekarar bara ta 2024, yadda ya musu addu'a. Akpabio ya kuma taya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashi Shatima, har ma da alƙalan alƙalai na ƙasa da kuma majalisar dattijai da sauran 'yan majalisar wakilai ta ƙasa da sojojin Najeriya da shugabanninsu da ma 'yan ƙasa baki ɗaya na gida da na ƙasashen ƙetare murnar ganin wata shekara mai fatan samun ci gaba da wadata tare da ba tare da la'akari da ɗimbin matsaloli da aka fuskanta a shekarar 2024 ba. To idan muka leƙa can birnin Maiduguri kuwa, gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya amince da fitar da kuɗi da ya kai naira biliyan 8 domin biyan basussuka na kuɗaɗen fansho da garatuti na malaman firamare da suka ritaya da sauran ma'aikatan gwamnati. Za a yi amfani da kuɗin naira biliyan 8 wajen biyan kuɗaɗen garatuti da 'yan fansho daga shekarar ta 2019 zuwa shekarar 2021. Zulum dai ya sanar da amincewar ne a safiyar wannan rana a zauren majalisar zartaswa ta jihar da ke birnin Maiduguri. Gwamnan ya kuma saki naira biliyan 3 a watan Yuni da watan Satumbar shekarar 2019 ga ma'aikata 1,684 da suka bar aikin gwamnati a tsakanin shekarar 2013 zuwa shekarar 2019, tare da raba sama da naira biliyan 12 a shekarar 2020 ga waɗanda suka ritaya a matsayin garatuti daga shekarar 2013 zuwa shekarar 2017. Tutuku hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta shawarci 'yan Najeriya da su ƙara azama wajen ganin cewa sun ki amincewa da dukkanin wani nau'i na cin hanci da rashawa da suka haɗar da laifukan tattalin arziki da na kuɗi. Shugaban hukumar ta yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC, Ola Olukoyede, a sakonsa na murnar sabuwar shekara ga 'yan Najeriya ya bayyana cewa ci gaban ƙasar nan yana jiran sadaukar da kai ga 'yan ƙasa kan hakan. A cewarsa dai, ci gaban mai ƙarfi ne na tattalin arziki ya danganta ne da inganta rayuwar 'yan Najeriya wanda ya dogara kan kin amincewa da cin hanci da rashawa daga 'yan Najeriya, wanda hakan zai taimaka wajen toshe kafofi da dama da ake samun matsalolin zirarewar kuɗi da ya kamata a yi amfani da su wajen samar da ci gaba ta fannoni da dama da kuma inganta rayuwar 'yan ƙasa. Wani Kayodan ya tabbatar da cewar hukumar EFCC za ta zarci tarihinta na shekarar 2024 da ta gabata, yana mai bayyana cewa jami'an hukumar suna yin tsayawar daka domin ganin sun kawar da dukkanin wani nau'i na cin hanci da rashawa da ake fuskanta a ƙasar nan, inda ya tabbatar da cewar suna buƙatar haɗin kan 'yan ƙasa baki ɗaya. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike kuwa ya baiwa mazauna birnin tarayya Abuja tabbacin cewa za su ci gaba da samun moriyar ayyukan da aka fara aiwatarwa a shekarar 2024, wanda kuma ya kara da cewa za a gudanar da dukkanin gyare-gyaren da ya bijiro da su a shekarar da ta gabata ɗin domin samar da ci gaba da aka tsara. A cikin sakonsa na sabuwar shekara a yau Laraba, ministan na birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana Da aka kammala a shekarar 2024, inda ya jaddada cewar manyan ayyukan da suka gabatar na da matuƙar muhimmanci wajen bunƙasa tattalin arziki da inganta rayuwar al'umma. Duk da ƙoƙarin da ya Wike ya fuskanci suka, musamman ma akan rushe waɗansu wuraren al'umma da kuma karɓe waɗansu filaye a cikin birnin tarayyar na Abuja. Sai dai Nyesom Wiken ya ƙara da cewa ofishinsa nasa ya kuma mai da hankali ne ga fannin ilimi ta hanyar gyara makarantu da dama da samar da ingantaccen yanayin koyo da koyarwa ga ɗalibai, har ma da wadata su da kayayyakin da suke buƙata domin cin moriya da za ta tabbatar da samar da ci gaba ta kowace fuska. Uwar gidan shugaban kasa Sanata Remi Tinubu ta karɓi jariran farko da aka haifa a shekarar 2025 a Najeriya. Uwar gidan shugaban ƙasar, wadda uwar gidan mataimakin shugaban kasa Nana Shettima ta wakilta, Remi Tinubu ta yi alƙawarin cewa za ta ba da dukkanin goyon baya wajen tabbatar da inganta rayuwa na yaran da aka haifa a faɗin Najeriya. Ta kuma fara da ziyartar babban asibitin Asokoro da ke Abuja, inda ta miƙa kyaututtuka ga yaron farko da aka haifa na wannan shekara ta 2025 da kuma mace ta farko da aka haifa a ranar 1 ga watan Janairun ta shekarar 2025 a Najeriya. Kwamishinan 'yan sanda na babban birnin tarayya Abuja mai suna Olatunji Rilwan Disu ya bayyana cewar tsakanin watan Janairun shekarar 2024 zuwa watan Disambar shekarar da ta gabata, an kai rahoton sace mutane kimanin guda 104 ga rundunar. Da yake zantawa da manema labarai a Abuja yau Laraba, Disu ya bayyana cewar an kuma kama mutane guda 216 da ake zargi daga cikin jimillar korafe-korafe 1,426 da aka shigar gaban rundunar. Kwamishinan 'yan sandan na birnin tarayya Abuja ya bayyana cewa an samu rahotanni na fashi da makami guda 268, yayin da aka kama mutane guda 132 da ake zargi, da yayin da ya kara da cewar an kuma kama wasu mutane guda 71 da ake zargin su da aikata laifukan zamba, sai mutane guda 263 suma da aka kama da aikata sauran laifuka. A cewar sa dai an samu korafe-korafe guda 32 na laifukan yanar gizo, inda ya kara da cewa an kama mutane guda 15, sai kuma laifin aikata kisan kai guda 68, yayin da aka kama mutane 78 da ake zargi. Ya kuma kara da cewar an kama mutane guda 20 da ake zargi daga cikin laifukan da suka shafi haura gidaje guda 73 da dai sauran waɗansu laifuka da aka samu. To yau Laraba ne tsohon gwamnan jihar Sokoto Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya mika wa rundunar 'yan sanda ta jihar Sokoto motoci kila Hilux guda akalla 10 domin inganta ayyukan tsaro a faɗin jihar ta Sokoto. Sanatan dai a lokacin da yake mika motocin ga rundunar ya yaba wa ƙoƙarin rundunar 'yan sanda a jihar Sokoto wajen wanzar da zaman lafiya, inda ya kira da a ci gaba da ƙoƙari domin tabbatar da cewar jihar ta zauna lami lafiya. An dai gabatar da motocin ne a harabar shalkwatar rundunar 'yan sanda ta jihar Sokoto a wannan rana. Da yake kuma jawabi yayin karɓar motocin, kwamishinan 'yan sanda a jihar ta Sokoto mai suna CP Muhammad CP Ahmed Musa, a madadin babban sifetan 'yan sanda na Najeriya Kayode Egbetokun, ya yaba da motocin da aka bayar, wanda ya ce za su taimaka wajen ƙarfafa tsaro da ake samu da faɗin jihar ta Sokoto. Ta wani labarin kuwa, babban hafsin tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta gabatar da mafi yawan abubuwan da ake buƙata domin dankawa Najeriya Simon Ekpa. Musa ya bayyana haka ne yayin da yake jawabi a wani shirin talabijin na ƙarshen shekarar 2024 domin bita akan irin nasarorin da rundunar ta samu a shekarar da ta gabata. Babban hafsan tsaron, wanda ya bayyana cewa baya son yin magana sosai akan al'amarin, ya bayyana fatan cewa gwamnatin ƙasar Finland za ta yi abin da ya dace domin gaggauta ta sokiyar Simon Ekpa. Simon dai mai fafutukar neman kafa ƙasar Biafra kuma yin fafutukar ɓallewa daga Najeriya, ya daɗe yana gargaɗi a kan abubuwan da suke faruwa na matsalolin tsaro a yankin, musamman ma kudu maso gabashin Najeriya. Bayan sabuwar matsin lamba dai da gwamnatin tarayya ta a baya bayan nan, da ƙarshe jami'an tsaro na ƙasar Finland sun kama Simon Ekpa a ranar 21 ga watan Nuwambar shekarar 2024 da ta gabata.
To akalla kashi 90 cikin 100 na makarantun karamar hukumar Goma can jihar Benue na cikin wani mummunan yanayi na taɓarɓarewa a sakamakon hare-hare da aka fuskanta daga 'yan bindiga daban-daban. Idan za a yi tunawa da yawancin mazauna yankunan karkara sun an tilasta musu yin gudun hijira zuwa sansanoni da 'yan gudun hijira sanadiyar tashin hankali da aka fuskanta a sassan jihar ta Benue. Yawancin mutanen da suka rasa matsugunan su da yanzu haka sun koma gidajensu a kwanan nan, amma kuma ababen more rayuwa musamman a ɓangaren ilimi sun taɓarɓare. Da yake zantawa da manema labarai a birnin Makurdi, babban birnin jihar, a yau ɗin nan, shugaban karamar hukumar ta Goma wanda ya kasance shugabannin ƙananan hukumomi Algon a jihar ta Benue mai suna Boris Abowa ya koka da irin barnar da aka fuskanta a ɓangaren ababen more rayuwa musamman ma ta fannin ilimi, inda ya bayyana cewa makarantu guda biyar ne kawai a lokacin da ya karɓi rigamar mulki suke aiki a karamar hukumar. Ta Hajiya Duguri, abokiyar zaman mahaifiyar gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad, ta rasu tana da shekara 120 a duniya. Mataimaki na musamman ga gwamnan jihar ta Bauchi akan harkokin yada labarai Mukutar Gida da ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya raba manema labarai yau Laraba, inda ya kara da bayyana alhininsa da kuma jajantawa a bisa rasuwar mamaciyar. Ya kuma kara da cewa lokacin da take raye kenan ta rayuwa babu son kai da kuma ibada har ma da hidimtawa al'umma a tsawon lokacin yadda ta yi rayuwa mai inganci. Gwamnan jihar ta Bauchi dai Bala Muhammad, yayin da yake mika taziyarsa ga daukacin iyalan Duguri da al'ummar jihar Bauchi baki da, ya buƙaci a yi mata addu'a ta Allah jikanta da rahama. To ana shan labaran ƙasa da ƙetare ne daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za ma kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Sannan za a iya tsokaci akan labaran da muke gabatarwa kai tsaye ta shafukan namu na sada zumunta da suka haɗar da Facebook da kuma Instagram akan Arewa Radio 93.1. To yanzu labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, amma kafin ƙetaren za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store kan wayoyin salula. Kamfanin dillancin labaru na ƙasar Saudiya ya sanar da cewar a yau ƙasar ta zartar da hukuncin kisa kan waɗansu 'yan ƙasar Iran guda shida da aka yanke musu hukuncin kisa kan safarar miyagun ƙwayoyi. A cikin wata sanarwa dai da aka wallafa, ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar ta bayyana cewa an kashe mutane 'yan ƙasar Iran saboda shigar da miyagun ƙwayoyi a asirce a ƙasar ta Saudiya. A shekarar 2024 ne dai Saudiya ta zartar da hukuncin kisa na mutane 117 bisa laifin safarar miyagun ƙwayoyi, kamar yadda waɗansu alƙalma na kamfanin dillancin labaru na AP ya nuna. A cikin shekarar 2023 da hukumomi a ƙasar ta Saudiya sun ƙaddamar da yaƙi da miyagun ƙwayoyi. Tasirin sassan duniya kuwa, akalla mutane guda 10 ne suka mutu yayin da 30 suka jikata bayan da wata mota ta kutsa cikin jama'a wata fitacciyar gunduma ta yawon buɗe idanu da ke birnin New Orleans a can ƙasar Amurka, a cewar hukumomi a birnin ajiya. Hukumomin bayar da agajin gaggawa dai ba su bayyana lokacin da al'amarin ya faru ba, amma dai wurin ya cika da masu shagulgulan bikin sabuwar shekara a gundumar. Kafar yada labaran Amurka ta CBS News ya ta rawaito cewar waɗanda suka gane wa idanunsu sun tabbatar da cewa wata babban mota ce ta kutsa kai cikin jama'a kafin kuma daga bisani direban ya tsalle ya fito daga cikin mota ya fara harbi, inda 'yan sanda suka mai da martani da buɗe wuta. A cikin sa'o'i na ranar farko ta sabuwar shekara, bisa al'ada yankin yana cika makil da masu shagulgula a gundumar, wadda ta shahara da mashaya da gidajen abinci da tarihi da waƙoƙi da dai sauran shagulgula da ake a kusan lokuta da dama da ake fuskantar shagulgula.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To ƙungiyar masu hudda da kamfanonin sadarwa ta ƙasa Natcoms ta yi watsi da yunkurin ƙarin kuɗin kiran waya da na data da kamfanonin sadarwa ke yi, tare da yin kira ga hukumar sadarwa ta ƙasa NCC akan kada ta goyi bayan matakin.
Ƙungiyar ta NATCOM zai ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ta fitar na bayan taron gaggawa na masu ruwa da tsaki na ƙasa da aka gudanar akan ƙarin kuɗi da kamfanonin sadarwa ke shirin yi. Sanarwar da mai ɗauke da sa'anin shugaban ƙungiyar na ƙasa Adeolu Agundojo da sakatarensa na ƙasa Bayo Bora ta shawarci kamfanonin da su rungumi sauran hanyoyi na samar da kuɗaɗe da bunƙasa ayyukansu wajen gudanar da ayyuka yayin da suke fuskantar matsalolin tattalin arziki. Haka kuma dai ƙungiyar ta masu amfani da harkokin sadarwa ta ƙasa ta bayyana cewa sabon ƙarin zai sa kuɗaɗe da ake caza a harkokin sadarwa ya yi tsada da kashi akalla 40 cikin 100 bayan tsadar da ake fuskanta, kuma zai jawo harajin kashi akalla 12.5 cikin 100, wanda hakan zai kuntatawa 'yan ƙasa.
Za ku saurari labarin wasanni.
To hukumar da ke kula da gasar ajin ƙwararru ta ƙasa, wato gasar Premier a Najeriya, NPFL, ta sanar da ranar buɗe kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta shekarar 2024 da 2025 a hukumance, wanda aka sanar da cewa za a buɗe kasuwar cinikayyar 'yan wasan ta Najeriya daga 6 ga watan Janairu zuwa 5 ga watan Janairu Fabrairun shekarar 2025. Wannan lokacin dai shine zai baiwa ƙungiyoyin damar ƙarfafa ƙungiyoyi da kuma sababbin 'yan wasa a karo na biyu a kakar gasar wasa ta bana. Har ila yau hukumar ta NPFL dai ta kuma tafi hutu na mako 3 bayan da aka kammala wasannin mako na 19. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Remo Stars zai ta kammala matakin farko na gasar da maki 36 da wasanni guda 19 da ta fafata. Ta wani labarin kuwa, a fagen na wasanni, an buɗe kasuwar musayar 'yan wasa ta gasar Premier ta ƙasar Ingila a yau Laraba, wanda ke baiwa ƙungiyoyi da dama domin su inganta a ƙungiyoyinsu gabanin sauran wasanni na kakar shekarar 2024 da 2025 da kuma bayanta. Ƙungiyoyin da za su iya sayan 'yan wasa har zuwa ƙarfe 11 na yammaci agogon GMT da za a rufe kasuwar a ranar 3 ga watan Fabrairun 2025. Kafar wasanni dai wata kafar wasanni ta rawaito cewar kasuwar musayar 'yan wasan ta kuma shafi sauran wato gasa daban-daban ta ƙwallon ƙafa da suka.